Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita. A baƙuwar tamu ta musamman ce. Hadiza Gabon.
Na'am.
Ga ki a zauren Jita.
Wallahi.
Kin san zauren nan ke na fara ba labarin shi.
Sosai.
Tun kafin a yi shi.
Yes.
Muka Na ce maybe ke na fara ba idea ma, na ce ki yi.
We talked about it.
Then we discuss cewa show ɗinki is a kind of different da wannan. Sai na ce ni zan fara podcast. So ya kika ga podcast ɗin na jajjawo magana.
Haka muka yi. Wallahi yayi kyau. Eh, but amma dama ka shirya ai.
Ya haka ya kamata ya zama.
Ka san, yeah, ka san dama kowa yana da yanayin fahimtar shi, Jita. So just do what you can and then ka ga abin da zai yi. Saƙo ne idan ka tura, in wani ya fahimta ya fahimta, in wani bai fahimta ba, maybe gradually za su fahimta.
Dama ba ka yi wa kowa daidai ba.
Yes.
So haka za mu fara shirin ba gabatarwa.
Sunana Hadiza Aliyu, gani a zauren Jita a yau.
Wai Gabon, in ba fim kike ba, me kike tunanin za ki yi apart from a ce ke ba
'Yar fim ba? Lokacin da nake yarinya, I wanted to become a lawyer. Eh, kada Hausan ya Turancin ya yi yawa.
Ba damuwa, you can.
So, na so in zama lawyer, but alhamdulillah ma ban zama ba.
Me yasa?
Da na girma, da na gane yanda abin yake, sai na ce alhamdulillah. Ka san wani lokaci kakan so abu kuma ba alheri a gare ka ba. And then sai ka duba wataƙila rashin samun nan is the best.
Alheri. Dama abin da Allah ya zaɓa ma ne ke da.
Yeah. Amma wataƙila da lauya ce.
Da sai dai a ce ba lallai a san ki ba, a lawyer dai kawai za a ce kina nan lauyancin ki.
Wataƙila kuma ko a lauyancin superstar ce.
Eh, maybe. Tunda akwai wannan. Mu dawo baya da muka yi maganar talk show ɗin nan, kika ce dama ba ka iya kowa ba, wani ka faranta mai, wani kai mai daidai, ba ka yi wa kowa daidai ba. Akwai challenges na ina ga ke kika fara samu nan da kika fara wannan talk show ɗin, mutane suka dinga baki iya aikin jarida ba, ba aikin. Ni ma an mun kwanan.
Na gani.
Kin gani?
Eh, amma ka gyara abin da suka ce?
Eh, na gyara wani. So I expected them to call me maybe.
Nobody will call you. Ba wanda zai kira ka, ka shiga sabgar su.
Okay.
You see? And then gaskiya ba wanda zai kira ka. Kan ma ka yi expecting cewa za a kira ka. Yanzu mun shiga wani zamanin da misali wataƙila wasu daga ciki ba su da access to you. Wasu suna gani kamar idan na kira Jita na gaya mishi directly, maybe ba zai ɗauka ba. Wani kuma want to feel relevant. Wani kowa yana da nashi fahimta. Kawai ni abin da na yadda na gane bayan na fara nawa. Yes, ba aikina ba ne ba. Ni 'yar fim ce, acting nake yi. Kawai sha'awan aikin ne, sha'awan abin da suke yi ne da passion ɗin shi ya sa na abin nan.
Passion ne. Ni ma haka.
And kuma a lokacin gaskiya da aka kawo irin mistakes da na yi, da muka zauna muka lura, eh, wayannan mutanen sun je makaranta, wayansu kuma kawai dai ana so ne a ce na yi faɗa da wani.
Eh, ko hassada.
But Wayansu kuma idan ka zauna kai la'akari, okay, abin da ya faɗa, is it true or not? Ina zan gyara, ina zan yi improving, ina kuma nake tunani I'm doing the right thing. Ina ne nake tunanin cewa yanda na fahimci abin da saƙon da nake so na isar, shi bai fahimta ba, ya zan yi in fahimtar da abin da nake a raina, yake a raina. Shikenan. In ya fahimta fine, in bai fahimta ba shikenan.
An wuce gurin.
Yeah.
Yeah, I believe you. Dukan mu muna da passion ne, kamar ni wasu sai su ce wai is for the click na YouTube, sai ka to nawa ake samu. Abin da muka invest in ai ko rabin shi ba mu da shi ba. In terms of camera, equipment, all the investment.
And maybe ko zan yi maka French and had the time ɗinka.
The time ɗinka, commitment.
And you only do things you love to do ne.
Yeah, exactly. Ni abun da na koma ji, I don't know ko age ne na, ina jin topic na politics musamman na duniya yanzu. So that's what I'm trying to bring into muma. Instead of me ta magana ya ta soki burutsu, entertainment yayi yawa.
Politics?
Sannan there are things da na ga bare yiwu ka ce a waƙa ba.
Sai an zauna an yi magana.
Tattauna.
Yes.
Havan in rashin fahimta ne a tsakaninku, ku zo mu zazzauna a wannan zauren.
Mu tattauna.
Mu tattauna, mu debating ɗin shi. You know, that's what I want to bring. I know it's not easy for our people. Wasu
Wani sabon abu ne. Sabon abu ne so.
So wasu sun ɗauke shi kamar ina aikin jarida ne. I'm trying to make them understand ni ba jarida nake ba. I'm bringing something new. Duk da ba za ka cire shi a cikin jarida ba. Ana tambaya, ana amsa da sauransu.
Yes, ba za ka cire ba. Yes.
So wannan kenan, mu ƙyale shi, mu shiga wani gurbin. People will be thinking I need to ask Gabon wannan abun. Like Ba ƙiban ba.
Ba dai ƙiba ba.
Like me ake kiran shi ne?
Mene?
Body shaming na online ɗin nan. It's kind of how you coping with it?
Nothing.
Like you find it is okay. But I know it's not okay, but baya damun ki?
Is it okay? Nothing is Not really.
No, zai dame ki sometimes.
The only thing that, bari ka ji. Kai da kanka ka ce ka kai wani lokaci da you think differently. Wallahi Jita, ka san more kana girma, more kana fahimtar rayuwa. And idan ka zauna kai la'akari da waƴansu abubuwan da suke faruwa a rayuwa, sai ka ga social media ai kowa ana body shaming ɗin shi ko kowa ana bullying ɗin shi, ana zagin kowa.
Mutane na son downfall ɗin mutane.
Yes. So idan ka zauna ka ce duk abin da aka yi throwing at you, za ka yi responding har yayi getting to you. Wallahi su suna can sun yi fa, sun rubuta sun tafi. Wataƙila datan su ya ƙare. Kai kuma kana zaune, you're trying to make yourself happy, you're trying to work, you're trying to do things, and then sai a wayi gari a ce maka an zage ka, ko kuma wani ma wataƙila wani lokaci baka magani.
Sai a turo ma. Haka mutane suke.
In ka ce za ka je ka kalla, dole ranka zai ɓaci. But na yi developing wani thick skin da I'm ready for everything. Anything you say about me, wallahi it's your mouth.
Girma ne.
Hannunka ne zai rubuta and it's your feelings. Wallahi wanda yake son magana zai yi magana. Ka fahimta? Ba za ka hana shi ba, ba za ka canza mishi ra'ayi ba. In bai son ka, bai son ka, in yana son ka, yana son ka. So, ya dame ka bai dame ka ba, it's not the issue. How do you feel about yourself?
Tunda in kin yi ƙiban ma za a yi magana in baki.
Ni yayi body shaming ɗina yana da ƙiba. Akwai wani da ya taɓa rubutawa a Twitter. Ya ce dan Allah, ya ɗora hotona ya ce, "Did you realize cewa Hadiza ta yi losing shape ɗinta? Why are you looking at my shape? Kana musulmi an ce lower your gaze. Why?" Ba kuma wai na yi shigar banza ba ballantana a ce a ya gaji.
Ka ce Ya gani.
Kaga wataƙila wuya ya haɗu da kafaɗa na, kumatu ya abin nan, and then ka ce na yi losing shape. Sai na yi realizing because ina ta ganin comment a ce ina kaza, kaza ya zube, kaza ya ƙare ina. So I just felt I'm feeling now more kaman na killace kaina because ba abin da zaka gani ballantana ka yi magana.
Ka yi magana.
Ba abin da zaka gani ballantana ka ce a'a ko tana baka sha'awa ko ta daina baka sha'awa. Because a da ɗin ma ba wai ina so a kalli jikina ba.
Ne haka kike, yanayi ne kuma. Yanda Allah ya halicce ki ne.
So yeah. And wannan abin sai ya sa ni na yi realizing kawai kowa ma yana kallon mace as an kawai object. Ka gane? And it's sad.
I do you think a North ne kawai? Saboda akwai wani da na ga yayi wannan slimming ɗin, they are celebrating him. Ana encouraging ɗin shi.
Ba a North ba. To ai za ka ga 'yan arewan mas a comment section su ne suke celebrating ɗin wa'yancan.
To me yasa ke za su
Ah, saboda an rena mu ne kawai.
No, akwai wani abu da muka yarda da shi mu a North.
So ne.
Mun ga gani muke ƙiba jin daɗi ne.
Mun yadda za mu Za mu ka san the mindset namu a arewa, ƙiba it's wealth, it's health.
A mentality. Is health, haka ne. Rama kuma rashin jin daɗi.
And in ka rame, wani ya ce ta rame duka, yanzu abin da ya rage mutuwa ne. Mutuwa yana kan kowa. Ko da ƙiba ko ba ƙiba za ka mutu.
Wataƙila ya riga ki mutuwa. Haka.
And funny enough, I'm not even scared of dying. Because it's something ba za ka iya guje mishi ba.
Ah, you, you're ready for it. Guje mai ba.
Da kamar za ka gudu sai ka ji tsoro sai ka tafi wani wuri. But when it's time, mutuwa ai yana kan kowa. And funny enough, akwai wani abin da nake kalla kwanan nan. Ba ta so ta tsufa. He? Gracefully. I'm getting old. And you can't hide it. You can't I'm very old.
How old are you now? Like older than me?
I'm close to 40. Close to 40.
I'm 40 something.
No, I'm close.
Yes. Oh.
Ina so in kamo, na kusan kamowa.
So you're my mate.
Yeah, a to. Sosai ma. So yeah.
Kina saboda abin da yasa na tambaye ki mutane Abin da suke expecting in suka ji Gabon. Ke kin saba zaunar da mutane ki tambaye su, yau kuma kin zo zauren Jita, za su yi ta expecting ina. Should ask her, ta yi slimming, me yasa ta yi slimming, me dalilin? Ta fi kyau, tana da yawa suna faɗa sun kin fi kyau da slimming ɗin nan. Ni na son slimming, I advise my wife haka ta zama ita ma. Wasu kuma health challenges ne na.
To, in Jita in suna son ƙiba, Allah ya ɗora musu ƙiban nan. Mu ɗin ma da Allah ya ɗora mana ƙiban and then kuma yanzu ya ga dama ya yi mana hanya muka rage ƙiban, ai shi kenan. Ai ba ka yin abu da Allah bai rubuta maka ba.
Haka ne.
Abu baya faruwa da kai Allah bai sani ba.
Gaskiya ne.
So me yasa muke tambayan mutane akan abin da ya shafi rayuwarsu? Yanzu misali, kamar yadda ka ce ai na saba tambayan mutane. Ina baka dama, idan na tambaye ka, kana da dama ka amsa, kana da dama kar ka amsa.
Ke kina da dama, kina so ki amsa ko ba ki so?
Eh, abin da kawai abin da zan yi na da zan iya cewa na rame, na rame because abin da nake so na yi ne.
So what are your challenges? Mu bar wannan personal rayuwar naki. You don't have to address anything. You don't have to say anything to anybody. Menene challenges ɗinki da kika shigo Kannywood? Inda ana cewa Hadiza Gabon, daga Gabon kike.
Yes, daga Gabon nake.
Kika zo kika zama 'yar Kano ko 'yar Kaduna?
'Yar Kaduna, 'yar Kaduna zan ce. Amma daga Gabon nake, me ma'anan daga Gabon nake? Daga can na fito.
A can aka haife ki.
Ka gane? But parents ɗina 'yan Najeriya ne.
Okay.
But still ba wani abu ba ne wanda za ka zo kamar kana so ka wanke kanka ne wurin mutane. Saboda tun 2007 na dawo Najeriya, amma har yanzu kamar jiya na zo.
Haka mutane suke gani.
Eh mana, kullum ana ce mini ki koma ƙasarku.
Akwai masu gaya miki haka?
Bari in gaya maka.
'Yan comment.
Last election da aka yi, na je fa, na je na yi zaɓe, na dawo, irin ni 'yar ƙasa ɗin nan, na nuna hannuna na dangwala da waye, wani ya ce ki koma ƙasar ku ki je ki zaɓe.
Su ba san ma mutum yana iya zama ɗan.
Exactly, after some years idan ka zauna, ballantana kuma a ce maka daga kakannin kakanninka 'yan nan ne.
Kanninka.
So yeah.
So what are the challenges a industry da kika samu da kika
Gaskiya ko challenges kaɗan na samu, ba da yawa ba. Lokacin da ban samu ɗaukaka ta zo min ba, bani da challenges.
Da ɗaukaka ta zo ne?
Da ɗaukaka ta zo ne. Because I was lucky gaskiya. Na faɗa hannun mutane da suke da hankali, da suke tsoro a yi wa 'ya'yansu. So a lokacin da na zo na faɗa hannun wani Alhaji Yusuf Bakura, shi a lokacin yana da company a Kaduna. Lokacin yawanci fim ɗin Kaduna sun koma. Sannan kuma aka kira Yakubu Lere. So a lokacin he was one of the godfathers na entertainment industry a Kaduna. So a hannun shi nake. Shi kuma a lokacin gaskiya ba fim yake yi ba.
Ok, yana yin wani.
Babu, kawai producer ne, sannan yana da jarida, but ba wai films yake yi a lokacin, saboda ni kawai na zama 'yar gidan shi.
Fim ɗin yake ba.
Idan na ɗan ji yunwa na, in je gidan matan shi in kwanta in yi bacci, in ci abinci, in tashi in koma gida.
Na gane, na gane. Godfather.
And then daga baya sai na haɗu da AS Mai Kwai. Shi ya fara neman fim ya sa ni. Amma a lokacin akwai irin ƙananan fim a kira ka ka fito ƙawar amarya ko ƙawar actress ɗin ko kuma 'yan rakiyan biki.
Na gane.
In fact, na yi background.
'Yan background.
Na rantse da Allah.
Sai ka irin wannan 10 ma ba.
Ha addu'a nake yi Allah kai ya sa a ji a ƙirƙiro wannan waƙa. Ka gani yadda ka san wata fanke a baya. Aka zo aka kafa mana kyamara ana cewa mu yi miming, muka yi miming. A'a.
'Yan background.
Idan aka zo wurin amshi sai a ce ku ƙara murya ku.
Eh, haka har yanzu haka ake.
Ashe a background zan tashi. Da waƙa ya fito sai ga Sadiya Gyale da ya Nura Usain suna waƙa muna, idan aka zo amshi sai a nuna ni ina.
Kina ta yi.
Na ce na shiga uku. Amma a lokacin kana jin daɗi.
Daɗi zaki.
Yes, kana jin daɗi. So yes, har background na yi a waƙa.
Dama.
But I was very lucky duk waɗannan abubuwan. Kuma da I feel like akwai discipline da yawa. Wallahi kana ma jin tsoro in babba ya zo, kana zaune dole ka tashi. You know? And AS Mai Kwai yayi a wannan shekaran 2010, AS Mai Kwai yayi man films guda uku ko biyu, uku. Ban sani ba, mijin babata, Umarnin Uwa da wani fim har waƙa ne a ciki, yana gaya maka, da Ali Nuhu. And Kafin wannan abun fa, ranan da na zo aka kira Ali Nuhu. Ni Ali Nuhu na fara gani a 'yan fim.
Shi ne farkon actor da
Yes. Akwai wani fim, na manta sunan shi. Aka kira Ali aka ce gashi za ta yi fim, za a yi shi ya yi komai da komai. Aka je, amma scene ɗaya ya sa ni na yi.
Shi ne director.
Ah no, kamar Ishek Sidi Ishek. Amma
Amma kin taɓa ban labari kika ce ba kya jin Hausa sosai.
Ba sosai ba. Ai abin da nake son gaya maka kenan, sai da Daddy Ali Nuhu ya ce, "To yanzu Hadiza za ki yi fim ɗin Hausa ba kya jin Hausa?" Na ce mishi, "Daddy, zan koya." Ya ce, "To Allah ya kai mu." And then that's it. He was the first person I met. And then daga baya kuma na ta haɗuwa da mutanen kirki. Har kuma aka zo na fara ɗaya biyu ɗaya biyu ana kiranka. Yeah. So but it's AS Mai Kwai, Ali Nuhu, AS Mai Kwai, Yakubu Lere.
I was asking of the challenges. Ƙalubale.
I didn't.
Ba ki samu challenge.
Challenge ɗina guda ɗaya was the Hausa. Because ba da na zo ba, ga accent ɗin Fulatanci a bakina, ga Hausan was not strong enough. Zan iya karanta maka script. But sometimes ban ma san meye ma'anan kalmar da aka faɗa ba, so you can see it sosai in me idan misali.
Ga script kuma script writing da banyan Hausa ake magana da.
Eh mana, da Hausa, ai ka san one thing, idan mutum da yake jin French yana rubuta da French, duk wani rubutun da ake yi da ABC zai iya karanta maka.
Really?
Yes.
Oh, yana da sauƙin koyon wani yare.
Yes. So gaskiya ni ban samu challenges.
A wata nawa kika koyi Hausa to?
Har yanzu ina koya.
A yanzu?
Eh, kuma ko da na zo fa ba wai completely bana abin nan, akwai Hausawa a Najeriya, a Gabon.
A Gabon.
Ko 2006 su Ali Nuhu, Lawal Ahmed, Mansura Isa, Ahmed S. Nuhu, Adam Zango, duk mun gansu. Mun je show ɗinsu, mun biya, mun shiga, mun kalle su.
A Gabon.
So in bana jin Hausa, in ban san su ba, ai ba zan abin nan.
Hausa ne dai ba ta ɗaya da na Najeriya ba?
Ɗaya ne ma, amma just accent ɗinmu ne ba ɗaya ba, and then mu muna mixing sosai more, maybe yaran idan sun koma gida muke jin iyayenmu suke yi, but kamar ni a gidanmu Fulatanci ake yi, sai na fita na haɗu da friends ɗina wanda muke school ɗaya da suke jin Hausa, and then muna kallon Hausa film irin yanda ake kallon Indian film.
Haka Hausa.
Yeah, amma ban samu wani matsala sosai ba. I was lucky. And kaga
Kin yi sa'a gaskiya. So wane fim ne ya canza rayuwarki? Za ki iya tuna?
Ban sani ba, 'Yar Maye, 'Yar Maye. Because amma duk a lokaci ɗaya ne. Ka san ko I was so lucky, duk wani fim da na yi sai da ya yi.
Sai da ya hit a wannan lokacin. Mostly fim ɗin Mai Kwai ne?
Eh, sai kuma Allah ya ji ƙan rai Bauni.
Allah.
Shi kuma Sadiq Mafiya ne, shi ya bani wannan role ɗin. Ni ba ni bace ba 'Yar Maye ba. Ya Sadiq ne, ina gama karanta script ɗin. Na kira shi da daddare, washe gari za a fara. "Sorry ya Sadiq." Ina ce mishi, "Ya Sadiq, dan Allah ka bani wancan role."
Role ɗin shi ne director.
Eh. Ya ce, "Za ki iya?" Na ce, "Eh." Kuma na san canzawa ya samu matsala a canzawa. But kuma sai ya zama alheri.
Ita ce main character a 'Yar Maye.
Yes.
A wannan Indon ƙauyen fa, wannan da kika dinga shiga.
Eh, Indon ƙauye ai a lokacin I was already Hadiza Gabon.
Yeah, exactly.
You understand? Ka san abin da mutanenmu ba su ganewa, waye ɗauke ka and made you.
Who you are.
Ba wai lokacin da ka zama an ɗauki fim saboda fim ya ɗaukaka shine cewa I own you.
Yeah, exactly.
Ai na yi fina-finai dai wanda suka yi tashi. Na yi Basaja. Baba Falalu ya gayyace ni a Basaja ne. Na zo ma in yi scene huɗu ne ko shida in tafi. Amma a ƙarshe kuma I was the leading character after Adamu. Ina bin Adamu a baya. Baba Falalu ne ya yi casting ɗina. So a lokacin kuma I was already, I had 'Yar Maye, I had abin nan. Akwai ma wani fim, 'Yar Aiki, duk sun yi tashi a wannan lokaci.
Yanzu kafin mu zo ɓangaren soyayya, kin san da na zo shirin ki sai da kika yi mu da ƙarin aure, wallahi sai na rama.
Ana soyayya ne?
Akwai wanda ya taɓa breaking heart ɗinki da ba ki manta taɓa mantawa?
Ai akwai ni ma wanda na yi breaking heart ɗinsu.
Naki nake ta.
It's vice versa ne, you know?
Eh?
Ka fasa na wani wani Vice versa in French.
Vice versa ne, eh.
Da Allah ka ku gyara min, it's French. It's vice versa. In fact, kalmar ma da ake use it, it's a French word.
Okay, vice versa. Okay.
Vice versa mu.
So ke akwai wanda ya yi miki da baki manta ba? Ki gaya mana gaskiya. Ko da yake zaɓin ki ne.
Ba ka san wani abu ba. Soyayya ba yana da wani abu. Za ka so mutum kuma wanda kake so ba lallai ku yi ending up da shi ba. And then wani lokaci kawai rayuwa ne ku zo ku rabu kuma zai yi zafi, amma kai bari mu ma mun faffasa na wasu. But experience ne mai kyau. Amma ba wani, and then I don't take things at heart sosai.
Yeah, kuma girma ya zo yanzu.
Yanzu
Mu muna wani stage ne na
yanzu 18 years, idan an yi breaking heart ɗina, kai kana tunanin yanzu zai wani dame ni. Yanzu in ka ɗaga waya na in ɗaga naka, in baka ɗaga ba in goge lamban ka. In mun yi soyayya, it's the way you give, you receive.
Exactly.
If I don't feel the same abin da Ah.
Energy. Sai ki share mutum.
Zan sayi ticket ɗina in tafi in je in kwanta in dawo mu ci gaba da rayuwa, shikenan.
So gaya mana ƙalubalen da kika fuskanta daga fara fim a rayuwa, ba wai a cikin industry ba.
Okay.
Daga fara fim zuwa yanzu in a normal life da kike da shi. Like something you not forget. Me yi aka kama yau?
No. Ka san in baka da gaskiya ne abubuwa suke firgita ka idan aka zo aka tambaye ka.
Gaskiya ne. Aka tsuye ka.
Babu mutum da ya zama a rayuwa bai yi going through a lot of things ba. Ka gane? In fact ba, ni ba daɗi ya bari ya sa na baro Gabon ba. Guduwa na yi.
Wahala ce.
Ina da wata mama na ta ce ta gudu. Haka take kira na. Because in ta yi zafi sai in gudu. But alhamdulillahi da na zo Najeriya kuma sai na zauna.
Yanzu sai labari.
I got hurt, irin heartbreak ɗin. Sai na bar Gabon sai na dawo Najeriya.
Kina yarinya kenan?
Yeah, and then abubuwan da na yi facing gaskiya ba wasu abubuwa da za a ce ko it's rejection from people you know. But sorry, rejection na irin makusantanka.
Na gane.
Ka san wani lokaci in kai ba kowa ba ne ba, ba a kai ba.
Ba a damuwa da kai ba. Sai ka zama wani abu.
Ko ɗan uwanka.
Kowa ma.
Sai ranan da ka zama, za a ce, "Oh, wannan cousin ɗita ce, wannan ƙanwan mamanmu ce, ai mamanta da kakanmu da waye."
Zama wani. ‘Yan uwa ta ko ina su bullo.
Ɗaya ne. Exactly. So amma dai, and I was lucky lokacin da na zo Kaduna na zauna wani gida. Wani lokaci idan na faɗa sai a ce me yasa na faɗa. Na zauna gidan marayu.
Allah?
Yeah. A Kakuri. And a gidan I felt like kaman ita ce ma jini na gaskiya.
Matar da kika zauna da ita. Haka rayuwa take.
Saboda wallahi da na zo, because ana tunani ajebota ce ni. Ka san abunka in ka haɗa da baƙi da fari sai a samu ɗan golden skin.
Yeah, exactly.
So da na zo, Allah, akan gadonta nake kwana, duk sauran yara kowa a ɗakuna ɗakuna ne, amma ni sai aka kawo ni ɗakinta.
Ke ce 'yan lele tana ji da ke.
Yes, tana ji da ni. Amma Allah ya mata rasuwa yanzu.
Aya, har zan tambaye ki kuna tare yanzu.
Anti Hauwa, ina tare da ita har ranar da Har yanzu.
Ita yanzu gidan marayu ne da ita ko?
Ita ma rigima ce, ‘yar aljanna ce matan nan. Da tun lokacin tana budurwa, kawai in ta ga mutum a titi kawai za ta ɗauka ta kawo su gida.
Allah.
Haka take. Da aka raba musu gado a cikin gidansu sai aka bata nata kawai marayu ta dinga shigarwa.
Ɓangare. Hai.
Har aka zo aka gina mata irin babban wuri sai ta ci gaba.
Babban guri.
Har yanzu kuma gidan yana running.
Wannan ya kai ta aljanna.
Har yanzu kuma ni ce babban yayan gidan.
Tana aljanna. Ke ma sai ki riƙe gidan. I'm sure kina yi.
Duk dai muna abin nan dai. So yeah, na zauna kafin in zama, na zauna a gidan kuma har yanzu ‘yata tana zama a gidan. In aka yi hutu zan tattara Maryam in ce je ki.
Je ki ta ringa ganin rayuwa.
And she's always excited.
In za ta je gida. Kuma akwai marayu har yanzu?
Akwai har gobe, da yawa.
Da yawa.
Har gobe.
A dole ya cika.
Da yawa.
Yanda yanayin ƙasa yake.
Yeah.
So menene kike ganin kuskuren da mutane suke akan Hadiza Gabon? Maybe ba su fahimce ki.
Babu.
Kawai in aka ce Gabon, kawai yanda mutum ya ɗauke ki.
Yanda ka ɗauke ni haka nake.
Ko ta yaya ne?
Why should I explain? Ya danganta, idan ka haɗu da ni yau, wani zai je ya ce maka na haɗu da Hadiza shi tana da kirki. Gobe in na haɗu da wani zai ce ba ta da kirki, na haɗu da ita ta yi banza da ni. Wataƙila a lokacin ina cikin matsaloli na, maybe hankali na baya kanka. So duk yanda ka ɗauki Hadiza haka take.
Yeah, kamar yadda muka fara magana ne, ba ka iya yi wa kowa.
Ba ka iya wa kowa daidai ba.
Kowa daidai. Amma wanda ya san ka ya san ka.
Muna maganar tarbiyya ɗazu da discipline na Kannywood.
Eh.
Ya kika yi comparing ɗin na baya ɗin da yanzu? Irin discipline ɗin da ake da shi dai.
Rita wannan tambaya ta ne, ka daina min haka. Yanzu misali, shekara 20 da suka wuce ko 30, lokacin kana yaro, discipline ɗin da da na yanzu iri ɗaya ne?
Kin san inda na taso? Ni a Lagos na taso.
Eh. A Lagos.
So discipline ɗin kudu da arewa akwai.
Even a kudu.
Ba akwai sun canza sosai da yawa.
Akwai abubuwa da suka canza. Yanzu da maƙwabci zai iya zanen maka yaro.
Yanzu yana wahala.
Babu. Ka gane? Da idan ka yi laifi ba za a kawo gidanku ba.
A layin ku.
Can za a yi maka hukunci. Kuma kana dawowa za a ce ka koma ka je ka bada haƙuri a ƙara maka.
Ƙara in ka faɗa ma ƙara ma za a yi.
Amma yanzu kana taɓa min ɗa, zan ce dan me ka taɓa min? Ƙa'ida ne.
To rashin discipline ɗin ya shiga ko'ina.
Ya shiga ko'ina. And zamani ne ya zo da haka. Ana tunani wayewa ne wa'insu suke tunani. Ka gane? And sannan kuma gaskiya wanda yake da tarbiyya yana da tarbiyya, wanda ba shi da shi kuma ba shi da shi. Ko a da ɗin da yanzu. Ai a da ɗin ana samun matsala.
Ana samu ba da ba yawa kam bai da yawa kamar yanzu.
Da an ce 'yan da sun samu more dama, amma kuma an ce a lokacin ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yanzu kuma an samu damammakin, kuma wasu suna amfana da damammakin, waƴansu suna using lokacinsu suna iya yin wani abu for themselves. In za ka yi magana da mutane da irin 'yan fim ɗinmu na da, za su ce ai mu da mun samu amma ba mu yi amfani da damanmu ba.
Amfani mai tattali ba.
Yanzu kuma waɗanda suke nan, they are more open-minded people, za su iya magana idan aka yi musu ba daidai ba, za su yi voicing out.
Minded.
Maybe shi yasa muke tunanin kamar ba su da tarbiyya. Saboda maybe ba su ɓoyewa, amma akwai abubuwan da misali da director ya zo yana "Salamu alaikum", za ku tashi ku gaishe shi.
Eh, haka.
Amma yanzu za mu daddanna wayoyinmu, ina wuni director? So ana samun irin waƴannan. Akwai kuma waƴansu har yanzu idan director ya shigo ko babba ya shigo ko actor ne da za a haɗa ku, yana shigowa ka san yana gaba da ke, za ki tashi ki gaishe ta ko ki gaishe shi. Amma wallahi akwai waƴanda suke mutuntawa. Maybe depend on yanda ka kama kanka.
Kama kanka, yes, exactly. So ya kike ganin social media ya tallata a Kannywood, ya lalata ko kuma ya gyara mu? Wane irin gudunmawa ya bayar?
Ya lalata wa?
Social media ta bayar?
Ya ba mu kuɗi. Sannan kuma ya ja mana zagin, ana zagin iyayenmu.
Zagi ai tuntuni ana yi.
Shi ne nake gaya maka.
Tun kafin social media ana zagi.
No, ina magana, ai ka yi maganan social media. A social media inda ana zagin iyayenmu, amma ai ba an kafa kyamara an zagi iyayenmu ba. Yanzu kuma yaro zai kafa abin da mamanka da take 5,000 miles away tana can an zauna ana zagin ka, ko kuma babanka da baya ma duniya ana zagin ka.
Ya zage.
That's social media.
Yayana ya ce wai su 'yan fim fa haka a banza a banza ana gani za su shiga aljanna saboda ɗauke haƙƙi da mutane suna yi.
Piu!
Ka je ka zagi mutum bai san hawa ba bai san sauka ba, ko ka yi da shi ma.
Mamanmu wani lokacin ta kira ni sai ta ce, "To ni me na yi? Ke kike fim ɗin ne ko ni? Su zage ki, kar su zagi mijina." Na ce yi haƙuri. So amma that's the price to pay ko?
Haka ne.
Ka san idan Allah ya maka ɗaukaka.
Sai dai a ce ya yi worth it.
Eh, in Allah ya maka ɗaukaka, you lose so many things. Your freedom, your life, everything.
Everything.
Your respect, your privacy, duk baka da shi.
Shi dai ake son ɗaukakar ta zo da kuɗi, kar ɗaukaka ta zo ba kuɗi.
Da za a tambaye ni mutum zai shiga harkar nan, zan ce kar ya shiga. Ba laifi ba ne. If you could rewrite your story ba, you will choose not to. Not because ba shi da kyau, but because ka san abin da zai biyo baya.
That's why I asked
Ka san
ƙalubalen da kika going through.
Wallahi akwai blessing a ciki sosai. Because I was nobody, ba, like nobody.
And you have nothing.
I had nothing. That's the nobody da nake ma magana. Imagine ka gan 1,000 ya baka sha'awa. And then today, because of harkan da kake yi, harkan mutane, harkan media, harkan film, harkan jama'a, ka zama abin da ka zama yau, kakan iya rufa wa kanka asiri, ka nemi halak ɗinka.
And ka shiga wuri a kalle ka da mahimmanci a wurin waɗanda suke da mahimmanci. Saboda only wanda ya san darajan kanshi zai kalli wani ya daraja shi.
Haka.
And alhamdulillah we have it. Ko ina za ka shiga za a mutunta ka. Ga waɗanda suke da mutuncin fa yau.
Akwai wanda kuma ko me za ka yi, su ba sa son ka ne.
Eh, sannan kuma ba su san mutuncin ba.
Ba su san mutuncin ka ba.
Sai shi ne.
So me shawarar in kika ce kuma kan mace ta shigo, me kike gudan mata in kika ce?
Ina gudan mata so many things. Ina gudan mata zagi, ina gudan mata cin mutunci, ina gudan mata ta manta wace ce ita. Saboda ba shiga harkar nan ba ne ba. Sometimes muna mantawa daga inda muke. Me ma purpose ɗinmu, me muka zo yi, me muke so mu yi achieving. Ɗaukaka ko? Idan Allah ya maka ɗaukaka, it's either wannan ɗaukakan ya controlling ɗinka ko kai controlling ɗin ɗaukaka. And most of the time ɗaukaka tana controlling ɗinmu. We want to be loved, so mu yi abin da suke so.
Kawai.
We want to be loved, sai mu je because ina so a ganni, zan yi abin da nake so saboda duniya ta gani. And sometimes we make bad decisions.
Exactly. Yeah.
And ɗaukaka, abin da nake gudan musu is when it will be time for you to, okay, this is it.
An gama.
And then you feel it.
Haka.
Ka san idan kana tasowa, everything is normal. Za a so ka. But at a point you want to become somebody else. You want to become a wife, a mother. Ka gane? And then that's the problem.
Shine challenges ɗin.
Da society ɗinmu. Me yasa za ka auri 'yar fim? Sun gama kyawun gantali, sun gama kaza. Wai baka san ma rayuwarsu ba. Wataƙila she's even, wannan 'yar fim is even better than you. That's why one thing da nake so ba, da nake min daɗi, yake kawo min sukuni da kwanciyar hankali. Allah ya san zuciyan ɗan adam. And shi ne kawai the last judge.
Shi ne yake judging, ba mutane ba. Inda mutanen mu suke judging, ai duk wuta za a tafi.
Da ka daɗe a can.
Da sun jefa mu wuta. Bo ya kike ganin tasirin ilimi na 'ya mace a komai in the industry, ba ma industry ba?
Ilimi ai yana da amfani ga 'yan mata. Ilimi yana da amfani sosai. Yanzu misali ka samu ɗaukaka ba ilimi, ai you're stuck.
Yeah, you'll be stuck.
Akwai mata da yawa, they are very smart, Jita. Suna da komai. Sun samu ɗaukaka, komai da komai, za a iya a neme su a wurin da ake buƙatar mai ilimi. Kuma ba ilimin, sai ka zauna inda kake. Sai kana shakka, kana tsoro because ba ni da wannan ilimin. And most of us, ni ban ce ban cire ma kaina ba. Ai ilimi matakai take da su da take da shi ba.
Stage.
Akwai wani matakin da misali za a yi ma magana. Kwanakin baya ina magana da Alhan, sai ta ce mini, sai ta gaya min wani abu, sai ta ce ya Hadiza kaza kaza kaza, sai na ce mata, ke wannan abin UN ɗin nan naku, bari in tura miki da CV ɗin brothers ɗina because I know za su fi dacewa saboda ilimin da suke da shi na can ne. So imagine da ina da wannan
Connection ɗinka.
Ba connection ba, ilimin da takardu. Sai na gaya mata and it's true.
It's true.
So idan muka dage yara mata sun yi karatu, ba inda ba za su je ba.
Ko a industry ma yana tasiri, za ki ga wacce take da ilimi irin nasarar da ta yi da wacce ba ta da ilimin irin challenges ɗin da ta samu. So wane darasi ne a rayuwa kika ya koya miki mai tsauri, irin wani lesson da kika yi learning? Gashi nan a kin sha wahala, yana da tsauri, amma kuma gaskiya ne. Like kin learning wani lesson the hard way.
Lesson da na koya a rayuwata is, ban san yadda zan faɗe shi ba, zan faɗe shi a turanci. Kar ku ce fa ba wai ina zaƙewa ba, ni Bafulatana ce. But I respect Hausa gaskiya. Amma kowane wahalan da mutum ya sha yana da
Me yake so ki ce? Faɗi da turanci mu.
Rejection sometimes is a blessing. Ina gaya maka wannan abun because in kana neman abu zaka ga kowa baya nan.
And then idan ka samu, kowa zai dawo.
Zai zo.
Kar ka gan shi a matsayin wani mugun abu.
Haka rayuwa take.
Yawwa, you get there. That's one lesson da na koya. Wani darasi again da na koya, don't trust people.
Kowane irin mutane.
Kowane irin mutane. Kai, ko shadon ka in ka gani ka ƙara dubawa. Mutane ba, ɗan adam. Wallahi kar ka yarda da shi. Saboda wanda ka yarda da shi, shi zai kai ka ƙasa. Saboda muna tunani, ban ce babu abota ba, akwai wallahi. Na ga mutanen da suka yi abota 20 years, 30 years, 50 years. Akwai waɗansu ma ba a ma taɓa sanin cewa abokanai ba ne ba. Amma zamanin da muke, wallahi duk wani bala'in da kake gani ya faru da mutum, daga makusancin shi ne, daga abokin shi ne, daga ƙawar shi ne. Duk wani sirrinka. Wani lokaci zaka ji mutum ya ce, "Me yasa kika faɗa mata sirrinki? Me yasa kika faɗa mishi sirri? Me yasa ka faɗa mishi sirri?" Ta yaya zan zauna da kai shekara ɗaya, biyu baka san sirrina ba? Kana da damuwa, sometimes wani idan ya faɗi damuwan shi wa abokin shi ko ƙawar shi, yana tunanin cewa zai samu sukuni, zai samu sauƙi.
No, musamman ku mata.
Har da maza.
Maza ba mu fiya ba gaskiya.
Wallahi suna yi.
Allah.
Ah, kuna da munafunci kuma. Za ka ga abokin yanzu ka gama bashi labari ya kira ƙawar shi ko ya kira abokin shi ya bashi labari. Duk muna samu. Za mu samu ai yadda ɗin ba wai yanzu in ni da kai ne za mu zauna mu yi hira, muna kashe waya za ka kira wata ka gaya mata ko ka kira wani ka ce, "Oh, yanzu muka gama da Hadiza, gashi kaza kaza kaza." Which sirri ne idan ina so in baza zan kira media, zan kira BBC, zan kira talk show ɗin Hadiza in zo in zauna in faɗa muku. But this is my problem, ni da kai.
Yeah, exactly.
Wallahi kar mu yarda da mutane. I am a victim of trust.
Na gane.
For past years na sha faɗa. Ana ce mini me yasa nake cewa ban da yadda. Duk wanda na yadda da shi ya yi betraying ɗina. And shi yasa nake cewa kar ka yadda. In fact, lokacin da ka yaki ce ma mutane useless people in your life, a lokacin ne ci gaba zai same ka. Saboda a lokacin babu wani wasa, babu mu zauna mu yi gulman wani, za ka yi focusing on menene nake so in yi achieving a rayuwa. So don't trust people. Yanzu misali wa'yansu abubuwan da suke fitowa, kana zaune da ƙawarka za ta sa kyamara ta yi recording ɗinka. Kana zaune da abokinka kuna maganan wani, zai yi recording ɗinka ya tura.
Ya tura wani.
Trust ne. Ka gane? Trust ne.
Ni ko dai ina rayuwata ni kaɗai ne, shi yasa nake ganin.
Kawai ka samu lafiya, zauna a haka.
Ina rayuwa.
Kar ka kuskura fa.
Abokina Asnani ne shi ma
Kar ka kuskura, ina gaya maka. Ha.
Sai manga. So menene yake sa Hadiza Gabon farin ciki a rayuwa?
So many things. Ina da 'yan uwa ba. Duk sanda 'yan uwana suke cikin farin ciki, I'm happy.
Okay, so ki ga suna farin ciki.
Brothers ɗina.
Na gane.
And traveling makes me happy. Ko ina cikin damuwa, idan na ga ticket. Hai, ticket kawai.
Kawai na tafiya.
Na tafiya daɗi nake ji. And yeah, rayuwa in kana da ɗan rufin asiri, kana samu ka ci abinci, ka fi ƙarfin wasu buƙata na yau da kullum. You happy. You'll be happy. Ka gane?
Ba ma abin da ya fi shi.
You'll be happy. Kawai dai duk wani abu, simple things makes me happy.
What nice. So, wane ɗan fim ne ko 'yar fim kika fi jin daɗin aiki da su lokacin da kina aiki, kina fim sosai?
Ali Nuhu.
A mata fa?
Dukkansu.
Like babu wani da kika fi jin da wata da kika fi jin daɗi?
Wallahi kowa. Yawanci waɗanda muka yi aiki da su muna wasa da dariya idan muka haɗu a location. Kowa. Amma ina son aiki da Ali because duk sanda zan yi aiki da shi ina koyan wani abu a acting. Ina son acting da shi.
So bari in tambaye ki abinci, duk da kin ce min kwanaki yanzu kin rage cin abinci sosai.
Ba mu ci.
Gaba ɗaya?
A ba wai gaba ha ba.
So nawa kike cin abinci yanzu?
So uku.
So uku?
Yeah.
Portion ɗin ne kika rage kaɗan?
Eh.
Okay,
Amma so uku nake cin abinci kuma komai ina ci.
Okay. Zan tambaye ki abincin gargajiya ko fast food?
Komai.
Komai.
Yanzu gaskiya na daina cin fast food sosai, musamman idan ina gida. In kana waje kuma shinkafa ne kawai. Ka san mu duk inda muka je sai mun nemo garin da akwai Larabawa.
Yeah. Turkish abinci, yeah. Yeah. Suna da daɗi. Mandi, yeah, da sauransu.
Turkish ko Moroccan food da sauransu.
Yes. Duk dai abincin Larabawa za ka ga kana neman restaurant ɗinsu.
Wannan producer ne ya tura tambayar nan.
Mene?
An sha jita-jitar kin yi soyayya da jarumai da mawaƙa. Menene gaskiyar hakan?
To ai soyayya aka ce.
Akwai wani da kike soyayya da shi ne ni da ban sani ba a cikin industry nan?
Ba next abin da zaman zauren nan.
Eh.
To ai it's a comment section na Allah, waye Hadiza Gabon ta yi soyayya da? Ku je ku rubuta mana.
Za sun sani? Ya aka yi ni ban sani ba?
To, ai soyayya aka ce. Definitely I fell in love with some. Wasu kuma sun so ni, wasu kuma mun yi soyayya na mutuntaka, na 'yan uwantaka.
Na gane.
So yeah, amma ku rubuta a comment section.
So magana aure fa, masoyanki za su so su san in the next.
Ba wallahi ban sani ba fa.
Sai Allah dai.
A'a, to.
Tunda aka ce aure sai Allah.
Wannan sabgar ai sai dai Allah wani lokaci.
Ina yake ganin ki in 5 years to?
In 5 years, rich, traveling.
Rich. Ki ƙara kuɗi dai, you're rich already.
Kai jita. Mun dai buɗe ƙofan.
Eh, na san halin da muke ciki a baya, mu gode Allah.
Alhamdulillah.
Arziki ai ya wadata yanzu.
But I'm seeing myself in a better position, stronger, with more money, more kwanciyar hankali, maybe someone's mother again.
Na ga dai kina so ki zama model na Allah ya tabbatar miki. So Dubai ko London?
London.
Why London?
It's peaceful.
It's peaceful. Ni London yana mun wani irin abu in naje, especially in naje ni kaɗai baya daɗi.
Ka san me yasa nake son London? Ina ji kama kawai wata ƙasar A'a.
Wata duniya da kike da.
Wata ƙasar Larabawa ko Musulunci. Saboda yawanci inda nake sauka za ka iya ka sa niƙab ɗinka ma ka fita.
Da Larabawa sosai.
Yes.
So kina ganin aka ce a rayuwarki, tsawon rayuwarki da kika san da kika yi wayo zuwa yanzu, akwai wani lokaci ko wani event da za ki iya dawowa da shi, wani event ne ko wani lokaci ne?
Lokacin da babana yake raye.
Oh, rayuwar da kuka yi yana raye.
Yes. Lokacin da zan iya kiran babana ina Najeriya in bashi labari. Lokacin da babana zai kira ni on Monday and Thursday ya ce mini, "Ummi, kin yi azumi yau?" Yeah.
You miss that?
Yeah.
Sosai. So wane shawara za ki ba wa 16 years kanki, a ce lokacin da kika fara rayuwa 16 years, wane shawara zaki ba kanki? Kan mu sake kuka.
Ah.
Ga tissue.
Na tissue. Okay, da gangan ne kenan.
Sorry. So wane shawara za ki ba wa 16 years Hadiza Gabon?
Yeah. Ka san zan baka amsa, but sometimes ba I want to, ina ma a ce, sometimes ina cewa ina ma a ce akwai hanya da mutum zai yi magana da
Wanda ya rasu.
Ya rasu. Uff. Da na ba wa babana labarai da yawa. Things he has missed.
A lot.
Oh, zan ba shi labari.
Za ki ba shi. A aljanna.
Zan ce mishi na yi kuɗi.
A aljanna za ki ba shi insha Allah. Allah ya ji kansu. Ni ma na ya rasu ai. And I miss him so much. So wane shawara za ki ba wa Gabon a 16 years?
Six. Ummi kenan.
Ummi, kina Ummi kenan.
Yana Ummi.
To wane shawara za ki ba?
Ki yi haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri. Maybe ba a yarda da ke yanzu ba. But
In the future.
a lokacin da za ki kai shekara 22 da 3, you'll be fine. And you'll be very happy. Ki ci gaba dai da haƙuri kamar yadda babanki ya gaya miki dai. You're getting there. Abin da zan gaya mata kenan. Zan ce mata za ki fa zama superstar, za a san ki, za ki yi films, za ki tafi ƙasashen waje. Zan gaya mata cewa za ki yi gida.
Ki mota.
Zan ce mata kar ki damu, gorin gidan nan za ki yi su da yawa.
In terms of shawara.
Yeah.
Da za ki gaya wannan. Kin da kin gano future ki.
Kin like tunda na gano su, I will tell her.
San wani kin san wani lokacin ina zama in yi wannan. In na je family house ɗinmu na ga inda na yi growing up, ko na je Lagos na ga inda na yi primary school. Sai na ga sanda nake wannan age ɗin, in aka ce mun zan je wannan level, baran taɓa yadda ba.
Za ka zama.
A ce akwai wani wanda ya je ya gano can ya ce mun, "Ali Jita, za ka gina kaza, za ka samu kaza, ka yi mota kaza," da ce kai, there's no way, ban ma biyo layin ba. Kin san akwai wani irin arziki da layi kake bi daga familin ku za a ce wane ya yi kaza. So mu daga root ɗinmu familin za ki ga kai.
Ta ina aka biyo wannan, a ce a shekara kaza, nan da 20 years sai wahala.
Anya.
So amma dai Allah ne ya yi mana. Ya yi mana ni'imomi da yawa, sai dai mu gode mishi.
Alhamdulillah.
So wane tarihi kike son mutane su tuna game da Hadiza Gabon? Like, what kind of legacy kike so ki bari?
In ka mutu?
Ba kawai ana so a tuna a ce Gabon, wane tarihi ne kike so a tuna?
Idan ka ce wai kana so a kawai ka ci gaba da yin abin da kake tunani it's good, it's right. And tarihi will come idan har mutane suka yi tunanin cewa ka yi wani abin arziki, they will talk about it, but kai da kanka ba za ka iya ka ce legacy da maybe legacy da nake so in bari is na fara lafiya, na gama lafiya.
Shi ne babban legacy. Aka ce Gabon, a ce Gabon ta fara lafiya, ta gama.
Ta gama lafiya. Yeah.
So amma akwai ƙalubale da yawa, wanne ne ba ki manta ba wanda maybe ba su fahimta ba, maybe social media, maybe sharri? There's anything za ki iya tunawa?
Da kaman da za ka yi min wannan tambayan 5 years ago, zan maybe tunani na or answer na will be different.
Tuna Yanzu kin wuce wannan.
Yanzu na wuce nan. Duk abin da ya faru da ni daidai ne. Duk maganan da aka faɗa made me who I am today. Duk wani zagi, yabo, sharri, ko soyayya ko ƙiyayyen da za a nuna maka hanya ce na to become who I am today.
Soyayya da za a nuna miki. Sannan sai ka zama wani ma ake magana ka, abin da na lura kenan. Kamar mu yanzu muna yin abu, za ki ga media ta ɗauka.
Eh, mu ma ai ba mu ma watakila muna iya abin da media dole sai sun yi magana. Mu ɗin ma sometimes we make mistake ai.
We do a lot.
Mu ma 'yan adam ne. I think shi yasa aka fi yin magana a kanmu because muna yin mistake ɗin. Mu kuma a matsayin mu na 'yan adam, because an yi mu ne saboda za ka yi kuskure yau da gobe.
No, no.
Ba a yi mana wannan uzurin a matsayin mu na 'yan adam. So kawai fahimta ne ana gani maybe mun bambanta da sauran, so bai kamata mu mu yi kuskure ba. Amma abin da nake so mutane su gane cewa we make mistake. Muna laifi, mu ma muna kuskure. So in muka yi kuskure, kamar yadda za ka kira naka ka mishi faɗa. Akwai hanyoyin da za ka faɗa min cewa Hadiza baki daidai ba kuma in gyara.
Ki understanding. Haka ne. So Allah ya sa, Allah ya iya mana Gabon.
Amin.
So in za mu miki tambaya, Gabon, musamman akan upcoming artists ko kuma sababbin 'yan fim mata, wace irin hanya kike ganin za su bi su ma su zama superstars, su zama Hadiza Gabon? Ba lallai hanyar ku da kuka bi ba a baya shi za su bi ba.
Ka san shi ɗaukaka ai daga Allah ne. Oh, wata za ta zo ta wahala ta gama ta tafi. Ba ta taɓa zama ba. Wata kuma ba za ma ta wahala ba, za ta zama. Ɗaukaka ne kawai kuma lokaci ne. But one thing, idan kin shiga wannan harkar, ki kama kanki, ki san me ya kawo ki, me kike so ki yi achieving, and ki kasance mai haƙuri. Saboda haƙuri shi zai kai ki ga abin da kike so ki cimma buri. In Allah ya nufa za ki zama more than Hadiza Gabon or more than Jamila Nagudu da I see babu kamanta ko a lokacinmu, and then ko Safiya Musa ko waye. You have to be patient. In Allah ya ƙaddara ke superstar ce, za ki zama. In kuma bai ƙaddara ba, watakila ɗaukakanki tana wani wuri. Akwai mutane da dama da suka zo harkan fim ɗin ba su yi tasiri a fim ɗin ba. Kuma Allah ya ɗaukaka su ta wani fanni, sun zama manyan 'yan kasuwa, sun zama matan masu kuɗi, sun zama suna cikin kwanciyar hankali. So ɗaukaka ai ko a gidan mijinki, in kin yi aure, kina jin daɗi, kina da 'ya'yanki, and then you have everything, kin samu ɗaukaka. In ke 'yar kasuwa ce, wataƙila ta can ne kin zama wata shahararriyar mai kuɗi, ɗaukaka ce. So yeah.
So Gabon, magana aure fa, kake mana irin ta Sadau.
Me?
Kawai sai dai mu ji kin yi.
Wallahi ya fiye mata. Ba ga lafiya lau ba.
Allah.
Kuma ka san shi kada yanzu in ce ai lokaci ne, saboda ka san kaman ba mu yarda da cewa lokaci ba ne ba, musamman in ba a kanka yake ba. But aure, haihuwa, mutuwa duk lokaci ne. I'm ready. I have been, I have been ready tun 16 years.
A shirye kike? Yanzu kawai duk wanda ya fito yanzu ya ce.
A ba duk wanda ya fito ba, kai ma kwanakin baya ka ce ba za ka ba ‘ya'yanmu ba, ka ba talaka ba, ni ne ka ce duk wanda ya zo.
A'a, haba dai.
Ai ba yana nufin ko sai mai kuɗi kenan.
A'a, ba mai kuɗi har da na mai wadata, mai tsoron Allah.
Sosai. Two in one.
A'a, 10 in one dai, everything.
Sai dai mai kuɗi, sai dai mu ji tsit kin wuce kewa.
A'a, ba mai kuɗin ma, mu da kanmu muna son kuɗin. But amma aure
No, rayuwa ne yanzu. Rayuwa ne ba ta yi ba sai da kuɗi.
A'a, sai fa da kuɗi.
Sai da kuɗi, musamman ta wannan zamani.
Allah ba ma kawai Allah ya bamu mazaje masu kuɗi ba, mu ɗin ma Allah ya bamu.
Wanda azurta mu.
Masu bamu ma Allah ya ƙara muku, amma dai ya bamu mu ma. Wani addu'a da na ji kwanaki, ta ce ta rubuta a WhatsApp, "Ya Allah ka bamu, saboda in ka basu basu bamu."
Muna ba matan mu. Sai dai not enough, amma muna bayarwa.
Eh, Allah ya bamu, sannan kuma ya bamu masu abin, kuma masu abin badawa.
Eh, kin san akwai masu shi fa amma ba
Ba wai ba wai ka samu miji mai kuɗi ba fa. Ta mai kuɗin mai badawa.
Bayarwa ba marowaci ba.
Ehe. Ba mai hannun dambe ba. But amma babu mace da bata son aure. That's one thing nake so ku gane. Amma kuma ba matan suke aure ba. Ba mu muke kai sadaki ba, ba mu muke.
Amma akwai, kina da masoya da yawa. Akwai wani da na ga yana ta baki yana a ce ana son ki.
Yanzu kai ba za ka kama ni ka ɗaure ni ba? Da tsufana? Ai shi wannan sai dai in bashi ya ko?
Allah, ke ganin girma ai ba nan take ba.
Allah. A'a, a'a, kar ka kawo min wancan zancen. Gwara min auri wanda zai lallaɓa ni, wanda zai ce baby, amma wanda nan gaba in ce ya yi fushi ya
Wallahi. Eh, ga mun kin sami experience na rayuwa wallahi. Dama haka kike, kin girma.
Wallahi na girma.
Kin gama sanin rayuwa ne yanzu.
Ka san akwai abin da in mace ta kai wani peak ba, amma it's better for mace ta auri wanda ya girme ta, wanda ya fi daga lokacin, saboda mata mu muna da mareni. In na zo na auri yaro misali wanda misali bai san kanshi ba, imagine shi ne macen. A ƙarshe kuma in na sake ka fa.
Abin ba zai yi ba gaskiya.
Astagfirullah.
Wannan in kika yi ki yi shi ne.
Shi ne kuma ni ba na so in shiga in fita. Na daɗe a waje kuma a ce mini na shiga kuma.
In kika shiga kin shiga kenan. Kin ga an fito da ke to mutuwa ne.
So yeah, Time ne.
Shi ne a ce mutu ka raba.
Ku yi haƙuri.
So kafin mu rufe, akwai question da nake ta son tambaya na manta. A talk show ɗin, kin san ke ma kin jajjawo magana a talk show ɗin da kika fito da wannan sabon set ɗin da baki fito da Adam A. Zango ba, ya ja ce sai ku ce. Is this something da kika sani an yi ko behind the scene ne ko masu shirya ne to? Kina ganin za ki iya addressing ɗin abu?
To ai na gama zaguwa, meye na addressing kuma?
Lokaci ne ai ya zo yanzu, dama ba yi miki tambaya.
Ba a sa shi ba ne ba, kawai ba a sa shi ba.
Baki sani ba amma.
Ba wai ban sani ba, ai na je set ranar da za a fara, na je set, amma hankali na bai ma kai can ba.
Bai kai to na yi tunanin haka.
Ka gane? Sannan kuma ban yi saboda ina da matsala da shi ba. Ban yi saboda ko ina mai hasada ko kuma a'a ba na son shi ba. Ka gane? Ita team, duk abin da aka gani a nan, kai zama kawai kai. Aka kafa maka kyamara da sauransu. Aka nuna maka ka zo da question ɗinka ka yi wa guest ɗinka. Ka gane? And because zuciyanka it's clean, ba za ka yi tunanin cewa za ka ji wa wani ciwo ba. Kuma wallahi har zuciyata ni ba ni da wata damuwa. Kuma hotunan da muka sa na artist, Kannywood tana da faɗi.
Tana da yawa.
Muna da yawa. In shekara 10 za mu yi muna sa 'yan fim, in wannan karan mun sa wane, gobe mun sa wasu mawaƙa, wallahi ba za mu gama da mutanenmu ba. Muna da yawa. Everybody is a superstar and everybody is loved. Mutane ne ba su gane ba. Duk surutun nan da zage-zagen da kuke yi, a wane baya shiri da wane, ko kuna tunani. Tare fa muke fa.
We are family.
In wani abu ya faru da Adamu, I'll be the first da za a kira. In wani abu ya faru da Hadiza, Adamu will be the first to know. So ko kun zo kun zage ni, ko kun yi cin mana mutunci ko wani abu, ni wallahi haƙƙina ba kuka ɗauka, kuma ni na faɗa, duk wanda ya zage ni ban yi mishi komai ba, wallahi za mu haɗu a gaban Allah.
Misjudging ɗin kike gani an yi kenan.
Su suka sani. But kawai na sani in ka yi misjudging ɗina a zuciyanka ne. Amma in ka fito ka zage ni, ka ci min mutunci saboda abin da ya faru bisa ni Ba ni da haƙƙi.
Ba ki da haƙƙi.
Allah ya saka mu, ya tsayar da mu, ya yi mana hisabi. Ni dai a duniya har mu tafi ban yafe muku.
Kuma ba wanda ya isa ya ce mini, "A'a, ke musulma ce, ki yafe, Allah na son mai haƙuri." Ai da aka ce ka yi haƙurin, me yasa su ba a tuna musu cewa kada ka yi wa ɗan uwanka abin da ba ka yi wa kanka?
Ko ƙazafi.
Ko ƙazafi, sharri, duk ba sunan da ban ji ba, ban yafe ba.
Lokacin dai baki ce komai ba.
Ba zan ma ce ba, yanzu ma na ce kawai ban yafe ba. Kuma ba mu sa ba, mun ma sa in mun yi sababbin episode ma ba mu sa ba gaskiya.
To, kina da wani saƙo na musamman kafin mu rufe da zaki ba?
Kawai ina son gode wa jama'a ne mai ƙaunarka, masu son mu daga farkon farawa na har yau. Wanda suke mana addu'a da ba mu sani ba, da wanda suke mana fatan alheri, da wa'inda suke kallon abin da muke yi as something good, mun gode. Wa'inda suke tunani kuma muna musu kuskure, su yi haƙuri. Insha Allah idan mun gane kuskure ne za mu gyara, ba da gangan muke yi ba, 'yan adam ne mu. And ba sai ka fahimce ni ba. Muna da matsaloli da yawa a Najeriya. Muna da matsaloli da yawa a cikin al'ummanmu. Let's focus on abin da ya fi dacewa mu yi magana. Mu rufa wa junanmu asiri. Ina son yi maganan wannan generally ne.
Haka.
Ka rufa wa ɗan uwanka asiri. Ɗan uwanka ɗan adam. Ba wai a'a musulmi kawai ba, ɗan adam. Saboda in ka rufa mishi asiri, Allah zai rufa maka. Mu daina tona wa kanmu asiri. Mu daina kallon laifin wani mu baza shi duniya. Mu daina amfani da social media muna siyan jahannamanmu. I don't know if I said it But mu daina amfani da social media muna kai kanmu wuta.
Yeah, you said it right. You said it. Da kanmu.
Da kanmu. Wallahi muna laifi. Yau na kalli wani rubutu, wani yana cewa ina zan samu bidiyo ɗin wance. Aka sa a social media. Me yasa kake bibiyan ɗan uwanka da sharri? Me yasa kake bibiyan ɗan uwanka da bala'i?
Kowa yana so ya ga downfall na wani ya celebrating.
Ba manta da celebrity. Now it's not about celebrity, Jita.
Celebrating wai downfall na wasu.
Za ka yi abin arziki.
Ba wanda zai kula ka, ba wanda zai ce komai.
Amma in kai kuskure ɗaya, ana abubuwa. Let's focus on the positive side. Allah, mu so junanmu. Yanzu babu soyayya wallahi. And it's painful. Wallahi, kana ɗan adam, kana musulmi, kana da ‘ya'ya, kana da sisters, kana da uwa, kana da uba, kana da yayyi, but kana ƙoƙari ka kawo baƙin ciki da ƙunci a family ɗin wasu. Kana ƙoƙari.
Abun ba daɗi.
Muna laifi fa. Allah fa yana rufa mana asiri. Da yanzu zai yi fushi da mu da abubuwan da muke yi a ɓoye, ba za mu iya ba. Amma yana rufa mana asiri, mu rufa wa junanmu asiri. Mu daina tozarta kanmu because a ƙarshe fa cewa ake musulmai ne suka yi kaza. 'Yan arewa ne suke kaza. Ba abin da ya fi yawo a social media, only negative things. Kuma zagin shuwagabanni. Mu zagi wannan, mu ce ya yi kaza, mu ce ya yi kaza. Talaka ya zage su, su ma su zage mu. Ni dai kullum idan na je Saudi da azumi, da Larabci suke yi amma muna ɗan kakkamawa, za ka ji ana kiran sarki, ana mishi addu'a, ana kiran shuwagabanni, Allah ya shiryar da su, ya ganar da su, ya yi kaza.
Addu'a,
Mu fara haka tunda dai magana ta kasa.
Tunda zagin ya ƙi, sun ƙi canza. Kullum worst muke samu daga shugabannin.
Allah ya sa mu dace. In mun yi kuskure kuma ku yafe, Allah ya yafe mana. In mun yi daidai kuma to.
Allah ya gyara mana. Kin zama malama.
No, it's ba malama bane ba Jita, wallahi ko ba mu magana ne. But you feel the pain. Ai ɗazu ka tambaye ni ya nake ji idan ana zagi na, bai damuna yanzu. Amma ina da mamana. Wani lokaci tana zaune fa za a tura mata abu. An ce mayya ta kama Hadiza. Ummi, wace mayya kuma ta kama ki? Ba kya azkar ne?
Ta kuma ba ganewa ta yi ba, sai ta ɗauka gaske.
Sai ta ɗauka da gaske ne.
Ba daɗi.
Iyayenmu, ‘yan uwanmu suna jin zafin zagin da kuke mana.
Abin da suke.
In ni ne wallahi ku kwana kuna yi. As long as ba kuɗi ba ne ba yake guduna ba. Ba kwanciyar hankali na ba, ba shago na aka rufe ba.
Menene zai dame ni bayan ina samun alert 'yan 200, 1,000 idan na wanke kan mutum? Kai kuma kana can da ƙyar kake samun data. Ka zo kana zagi na, eh, da kaman ba ni da iyaye ne a duniya, amma mama na na nan.
'Yan uwan
'Yan uwanta na nan, 'yan uwan babanmu suna nan, ƙannena wallahi suna jin zafi. Ƙanina kwanaki ya ce, "How do you cope?" Na ce ku daina kallo, ku daina karantawa.
Ni ma abin da nake tambaya.
Ko na makusantana idan suna so su rama zagi ko cin mutunci, zan ce dan me? Yana mana zafi ne, na ce okay. Yanzu kai kana jin zafi, ni ina nan ina chilling, ina samun 'yan kuɗaɗe a shago, yanzu ka kira ni kana tada min hankali.
Hankali in haka ne.
Na ce no, just go ka yi abin da yake gabanka. Mai zagin ka zai zage ka, mai son ka kuma zai so ka. Shi mai so ne baka ganin shi. Ka gane? Allah dai ya samu dace. Amma iyayenmu suna jin zafi, ku yi haƙuri. Ku bari ranar da za mu ce muku dukkansu sun tafi sai ku ci gaba. Mama na wallahi ta tsufa.
Gwanda a ce dai su daina.
Kuma tana karatu. In aka turo abu za ta gani.
Haka ne. Haka ba mahaifiyata a rediyo take ji ko ta ga abu.
To.
So Allah ya sa su fahimta. I hope kun gane me Gabon take fahimta. Bayanan da akwai haƙƙi
Sun sani. Kawai dai ba za su ɗauka ba, yanzu ma za su ce ban yi daidai ba.
Akwai haƙƙi na abubuwan da kuke yi online, ku zagi mutum ba bai da hakkin ku. Wannan Allah bare yafe ba.
Ni gaskiya ban yafe.
Allah bare bari ba. Sai kun yi hisabi da mutane da yawa ranar lahira, musamman wanda kuke da.
Ni dai gaskiya ban yafe ba. Kwanakin baya na rubuta na ce ka san akwai wani ɗabi'ar da muke da shi, da zarar azumi ya zo, dan Allah in na maka laifi.
Ya ce a yayyafe wa kowa.
Okay, mu gama ka ɗora 11 months ka zo kana ce mini in yi haƙuri na me? Bayan ana gama azumi za ka ɗora sabon shafi.
Gaskiya.
A'a wallahi, wannan yana nan a ajiye, in ya zo sai in ƙara. Allah ya sa mu dace. Kuma wataƙila muna muku ba daidai ba. Wataƙila ɗaukakar nan yana muku zafi, amma ku yi haƙuri, Allah ne ya so haka.
Akwai wannan baitin na da na yi kenan. Ya nake ne tambarar masu wannan baitin nan na ƙarshe? Ruwa, iska gami da rana, alkawari ba zai gushe ba. Wani zai so ka ne da rana, da daddare bai ƙi kamace ba. Idan Allah ya ma masoya, ba kai kuka a duniya ba. Buɗe idon ka dubi nawa, ba zan sakaci da addu'a ba.
Amma kuma ka san waɗanda suke son mu suna da yawa ko?
Suna da yawa, sun fi yawa. Su kuma ba su nuna kansu, ba su fito su ce ni so Negative ones ɗin ne, negativity ya fi zam tasiri tunda su zaka ke gani.
Ai abin da na faɗa kenan, masu son ka. kake gani. Wani lokaci zaka ga idan ka amsa wani bad comment, zaka ji wani ya ce, "Amma ai ana ta yabon ki baki amsa ba." It's because yabon baya zafi. It makes
It's something you just see and smile ka wuce gurin, maybe ka ɗan liking, ba lallai kai responding ba, amma wannan
Gaskiya ban fa yafe ba.
Akwai ɗaya baitin da ba baya.
Yanzu ne ma na tuna Wallahi. Mama na ta kira ni da asuba, ina gaya maka, "Ummi, me kuma kika yi?" Sai in ce, "Hayya mama, yi waɗin munyal."
Gaban bari mu rufe da baitin nan.
Okay.
Ya Allah ka kau da sharri, sharrin aljani Mutane, da ‘yan hassada da ƙeta sun gaza zaune ko tsugunne.
mutane.
To tun da Jalla ya yi, yaya za su yi da raini? Ku yi haƙuri kawai ku bar mu, komai kun ga ƙaddara ne. Sun yi kaɗan su canja wannan, ba sa canja ƙaddara ba. To Allah ya sa dai kun jijji abubuwan da Gabon ta faɗa.
Ba za su gane ba.
Kin ga kin yi maganganu ne na sun taɓa zuciya duk wanda nan da yake kallo, in dai mutum ne da yake da yake da son gaskiya.
Jita. Jita. Jita.
Eh.
Mai ɗaukan wa'innan maganganun wanda ya san abin da yake yi ne. Masoyinka, maƙiyinka ko? Wannan ba fari ba ne ba?
Ka ce fari ne zai ce.
Kowa ya san fari ne? Maƙiyinka zai ce baƙi ne.
Ko milk color.
Baƙi, belet. Wallahi Allah hoinu amma.
Allah dai ya sa kun ji. Ta ce bata yafe ba, mu ma duk Allah ya yafe mana gaba ɗaya gaba, amma za mu so ki yafe ɗin, amma hakkinki ne.
Assalamu alaikum jama'a. Ba zan yafe ba.
To Allah ya gyara. Allah ya sa kuma mutanen.
And sannan ina so in ƙara magana because na yi magana a farko akan masoya.
Masoya. Ba a fiye ganin su masoya ba.
Yawanci Ba wai ba a fiye gani ba, ana gani wallahi, muna ganin ku. Ni personally, idan ka yi min comment mai daɗi, wallahi you make me happy.
Exactly.
Wani lokaci kana canza min mood ko kina canza min mood.
Kina karanta comment?
Ina karantawa.
Okay.
Sosai.
Ai shi yasa nake cewa ba zan yafe ba saboda I see it.
Na gane. Kina ganin abin da ake cewa.
Ina karantawa. Ba comment da bana karantawa. Sai dai kamar ba mu cika amsa comment ba. Saboda kawai kaga mutum ya yi maka wata magana. Kuma we supposed to. Maybe selective mutane, wani lokaci idan ka gani kawai zaka amsa ka wuce ko ka yi liking ko wani abu. Amma I see you.
We appreciate you kuma.
Wallahi kuma mun gode.
We do.
Idan ba mu amsawa, ku yi haƙuri. Na san sometimes idan ka yi rubutu kana so ka ga wanda kake so ya amsa maka. I'm telling you, I see you. And wallahi you make my day. And I'm happy. Ina jin daɗi.
In kika gani.
Ina da ku. And ina jin daɗin masu sona. Ina mutunta ku. And yanda kuke sona, Allah ya so ku. Na gode.
To masoya, sai dai mu ce Allah ya bar zumunci. Su kuma waɗanda muka yi magana a kansu, Allah ya sa su gyara.
1 million view. Saboda za mu raba.
Gaskiya 1 million view muke targeting a wannan interview.
No. In fact, na tuna wani abu. Kwanakin baya ana ta maganan cewa a 'yan kudu idan sun saki abinsu a YouTube ana gani 60 60,000, 60 million views, 60 kaza.
Ana kallon. 6 million ko 60? Bai kaiwa Da gaske?
60 yana kaiwa. Yana kai.
Na ga wata ta saki dai wani fim kwanan nan 10 10
6 million view in 24 hours. 10 million in 24 hours, ba aljanu suke kalla ba.
Mutane ne dai suke kallo.
So suna da supportive mutane waɗanda suke kalla, mutanensu, har da mutanenmu.
Har da mutanen mu suna contributing.
Da suke gani kamar namu ba daidai ba ne ba.
Ne bai kai level ko stage wannan ɗin da za su kalla.
Nasu ne daidai. Ku yi accepting mana, ku yi embracing namu. Idan mun yi kuskure, ku gyara mana, sai mu yi muku daidai da namu tarbiyya da culture da addini. Akan ku tsallaka ku je ku ga nasu. Za ku iya kalla saboda su ma 'yan Najeriya ne, amma mu ma naku ne. Su nasu suke kallon nasu.
Ba sa kallon namu.
Saboda ba sa ma jin yaren mu. So mu kuma muna kawo muku abin da yake burge ku a can, muna so mu kawo muku shi. Amma har yanzu kuna gani kamar ba mu iya ba. Idan ba mu iya ba, ku zo mu zauna, ku nuna mana, ku faɗa mana, ku gyara mana, sai mu yi.
Yanda ake yi.
Ku yi mana mu dinga kallon 60 million, 3 million, 1 million view in 24 hours.
Views.
Why not?
Ga wani ranar tamu ba ta karewa muka bi shi baki. To masu kallo, Allah ya sa kun ji daɗin wannan hirar, sai gani na biyu. Na gode.